A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai kuma wanda tawadar Allah ta fito masa watan a hamatarsa ta hagu. Shi kuma wannan mutum ne wanda yake son auren mata da yawa. Yawa, aƙalla ne za a ga idan yana da mata uku yana so su zama huɗu, idan yana da ɗaya yana so su zama biyu, idan yana da biyu yana so su zama uku, idan yana da uku yana so su zama huɗu. To mutum ne wanda shi kuma ra'ayin shi abin da ya karkata ba wai son kuɗi ko tara kuɗi ba, son mata da auren mata. Yawwa, to shi kuma a nan ya karkata insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga duk wanda tawadar Allah ta fito masa a hamatarsa, yawwa, a hamata ta dama. To wannan abu kaɗan daga cikin abin da yake nuna halayyarsa, mutum ne wanda yake son kuɗi da son tara dukiya sosai. Eh, kowa yana son kuɗi, amma dai shi yana da irin burin ya ga ya tara dukiya sosai ɗin nan, ya samu kuɗi da yawa insha Allahu ta'ala, bijahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai kuma wanda tawadar Allah ta fito masa watan daga gaɓar hannunsa ta alwala har zuwa gwiwar hannunsa, yawwa, har zuwa gwiwar hannunsa na ɓangaren watan dama. To abin da yake nuna wannan shine mutum watan zai sha wahala lokacin da yake ƙarami wajen tafiyar da rayuwarsa da samun kuɗi da sauransu. To amma lokacin da ya kai tsakiyar shekarunsa, misali a ce in shekara 40 zai yi a duniya, lokacin da ya kai shekara 20, to zai fara samun kuɗi masu yawa, kuma zai same su ne ta hanyar ƙoƙari da watan hikima da ƙarfinsa da zai samar da wannan kuɗin, ya ci gaba da samun kuɗi kuma insha Allahu ta'ala, bijahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai kuma wanda watan tawadar Allah ta fito masa daga watan shi ma dai daga wuyan hannun shi har zuwa gwiwar hannun shi, shi kuma wannan ta ɓangaren hagu ne, kamar yadda na faɗi na baya ta ɓangaren dama, to shi kuma wannan ta ɓangaren hannun dama, to a tsakankanin singalalin hannu kenan. Wasu suna ce masa tsintsiyar hannu, wasu ce tsufakayar hannu. To wannan idan tawadar Allah ta fito wa mutum a wannan ɓangare na hannun shi na dama, to abin da yake nuna mutum zai samu kuɗi ta hanyar wahala ko aikin ƙarfi, da ƙarfinsa zai samu kuɗi insha Allahu ta'ala. Sannan kuma watan mutum ne wanda yake da tsari a rayuwarsa, yana ƙoƙarin tsara wasu abubuwa. Muddin ya samu dama to zai tsara wani abu wanda zai ke tafiya akan wannan tsarurruka ko abubuwan da ya shirya insha Allahu ta'ala, bijahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga duk wanda tawadar Allah ta fito masa a cikin ƙwayar idonsa ta dama, yawwa, kamar yadda aka gani a wannan hoton, gashi nan ta fito a wajen fari. To haka takan iya fitowa a wajen baƙin ma, akwai wanda idonsu baƙin nan bulu ne, wani kuma ruwan ƙasa-ƙasa ne, wani kuma ya yi baƙi wuluk. To ko da a wajen baƙin ta fito ko a wajen farin, to abin da take nuna in dai a idon dama ne, ta nuna cewa wato mutum watan zai zama mai sauƙin samun kuɗi, kuɗi ba zai ke ba sa wahala ba, ko da baya sana'a za a ga ikon Allah, watan yana samun kyauta ko kuma yana samun wasu kan ba shi kuɗin, amma dai kuɗi kan ba zai ke wahalar da shi ba a cikin rayuwar shi insha Allahu ta'ala, bijahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga duk wanda tawadar Allah ta fito masa a jikinsa, yawwa, a ko ina ne a jiki, a ko ina ne, a ƙafa ne, a fuska ne, sai kuma gashi ya fito a cikinta. Yawwa, ita ake magana. Yawwa, to mafi yawanci idan gashi ya fito a cikin tawadar Allah, za a gashin ya bambanta da gashin wajen ko da gashin sauran jikin mutum, saboda yanayin sinadaran da watan da fata take bayarwa, wato sinadaran da suke cikin fata can da cikin tsoka wanda suke bawa watan gashi kala. To sinadaran sun canju, yawwa, wanda sinadaran wajen sun sha bamban da sauran sinadaran da watan ba wannan waje ba. Shi yasa idan gashi zai fito a cikin tawadar Allah, za a ga ya fito yana da kauri, ya fi sauran gashin wajen kauri, ko kuma a ga ya fito ya yi baƙi, sauran gashin wajen ba su kai shi baƙi ba, ya baƙi wuluk, ko kuma a ga ya fito baya da yawa, bai fi ɗaya ko biyu ko uku, ko kuma a gan shi yana da ƙarfi, ya ɗan tsaya hakan nan a tsaye a miƙe da sauransu dai. To ko yaya ne ya fito dai, idan gashi ya fito a cikin tawadar Allah, to a ko ina ne a jikin mutum, to ya nuna insha Allahu ta'ala mutum ne wanda a cikin rayuwar shi ta duniya zai samu kuɗi, sannan kuma zai samu ilimi. Yawwa, abubuwa biyun nan insha Allah zai same su, zai samu kuɗi kuma ya samu ilimi insha Allahu ta'ala. Bi jahi sayyidil wujud sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai kuma wanda tawadar Allah ta fito masa a cikin ido, amma a can gefen ido, can gefen ƙarshen ido, wajen da yake kamar wajen kunne, kusa da kunne kenan. Yawwa, ta gefen waje hakan nan a cikin ido, ko na dama ko na hagu, yawwa, ko na dama ko na hagu, can wajen ƙarshe. To wannan abin da yake nuna kaɗan daga cikin halayensa shine mutum ne mai kirki. Yawwa, mutum ne mai kirki, mai ɗabi'a mai kyau, mai kuma iya zama da jama'a, mai kuma son zaman lafiya, baya son tashin hankali, baya son hayaniya, baya son rigima, baya son faɗa. Insha Allahu ta'ala. Bi jahi sayyidil wujud sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.